Yankewa Abdulmalik hukuncin kisa, makashin Hanifa wanda ya kashe ta ya binne gawarta bayan ya saka a buhu. Yanzu yanzu nan mutane da yawa sun ji daɗin wannan labarin, domin kuwa an daɗe ana so a yanke wa Abdulmalik hukuncin kisa, sai kuma yau Alhamis Allah ya yarda aka yanke mai hukunci. Kamar yadda a yanzu haka iyayen Hanifa sun fito sun yi magana akan yanke hukuncin da aka yi, kuma sun ji daɗi akan wannan yanke hukuncin da aka yi wa Abdulmalik, an bi wa 'yarsu haƙƙinta. A yanzu haka mai sauraro, ka gyara zama domin jin cikakken wannan rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan, da Allah mai sauraro, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribe, sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaran mu kai tsaye da zarar mun dora. Mun gode. To fa, yanzu yanzu nan muke samun wani labari da ɗumi sa cewa kotu ta yanke wa Abdulmalik hukuncin kisa. Kamar yadda a yanzu haka mun bibi wannan labarin mun gano cewa gaskiya ne. Kamar yadda ka sani mai sauraro, mutane da yawa ba su yarda da cewa an yanke mai hukunci ba, domin kuwa ba tun yanzu ya kashe Hanifa ba, an yi watanni da yawa, kuma mutane da yawa suna faɗin cewa a kashe shi a lokacin da ya kashe ta. Wasu ma sa suke yi ba za a yanke mai hukunci ba, shikenan ya kashe banza. A yanzu haka kuma mutane da suka tsinci labarin cewa an yanke mai hukuncin kisa, mutane da yawa sun ji bambara kwai, wasu sun ce ba haka ba ne ba, domin kuwa mutane da yawa sun san cewa ba lallai a yanke mai hukunci ba, sai kuma gashi an yanke mai hukunci. Wannan al'amarin yayi matuƙar ba wa mutane jin daɗi, wasu kuma a yanzu haka har farin ciki suke da yanke hukuncin da aka yi mai. Iyayen Hanifa sun fito su ma sun yi magana akan kisan da aka yi wa 'yarsu, kuma a yanzu haka sun fito sun ji daɗi akan hukuncin da aka yanke wa Abdulmalik Tanko, domin kuwa sun ce an bi wa 'yarsu haƙƙinsu, domin kuwa shine dama abin da suke buri. Tun bayan lokacin da aka kashe Hanifa ba su zauna a wuri ɗaya ba, kullum suna zaman kotu, domin kuwa suna so a bi wa 'yarsu haƙƙinta, domin kuwa an mata kisan gilla kuma ya kamata a bi mata haƙƙinta. Yarinya ƙarama babu abin da ta sani. A yanzu haka mai sauraro, mutane da yawa suna ta farin ciki akan wannan kisan da za a yi na Abdulmalik, domin kuwa dole sai an kashe shi, sai an ɗaure shi, domin kuwa hukuncin kisa aka yanke mai. Na haka yanzu mutane da yawa suna farin ciki da hukuncin kisan da aka yanke mai, domin mugu ne, ba mutumin arziki ba ne ba. A yanzu haka duk wanda ya ji wannan labarin yana cewa gaskiya dai yanzu an yi adalci, domin kuwa ba kowa ne ya taɓa tunanin cewa za a bi wa iyayen Hanifa haƙƙinsu ba. Hakan ne sa a yanzu haka mutane da yawa sun yi farin ciki, domin kuwa a yanzu haka duk wanda ya kasance yana jin haushin wannan mutumin ya fito ya nuna farin cikinsa ga yanke hukuncin da aka yi mai na kisa. A yanzu haka mutane da yawa suna ta faɗar ra'ayinsu akan wannan al'amarin. Ka a yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da wannan hukuncin da aka yanke wa Abdulmalik Tanko? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon, domin ko kowa yana fitowa ya faɗi ra'ayinsa. To mai sauraro, mu da yanzu nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka akan wannan al'amarin. Mu da kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribe, sannan kuma kada ka manta muna ƙara tuna maka ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna burge ku. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.